To alhamdulillah, alhamdulillah jama'a. Mun kalli cikakken zama yanda ya gudana tsakanin Majalisar Shura da Lawan Triumph, zindiki mai ɓatanci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakika da farko yanda muka ɗan fara samun jita-jita, sai muka ga kaman cewa zaman bai yanda ya kamata ba. To amma da muka kalli full, hakika zama ya bada natija sosai. Da farko Lawan Triumph ya so ya gudu daga maudu'i, inda ya dinga ɗauko hujjoji akan hadisai cewa ba su inganta ba, ba su inganta ba. Allah ya saka ma Malam Habibu ɗan almajiri, wanda ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, da Sheikh Uwaisu Limanci Kano, sun yi bakin ƙoƙarinsu wajen nuna masa cewa ba akan hadisi aka zauna ba. Dama hadisai tun kafin a haife shi malamai da yawa sun ce hadisan ba ingantattu ba ne ba. Wasu sun karɓi hadisan, wasu ba su karɓa ba. A'a, suka nusar da shi cewa zaman da ake yi an zauna ne akan kalaman da ya amfani da su. Yana magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗauko misalai da 'ya'yan arna da 'ya'yan tumaki. To kuma sun ƙure shi, ba shi da ta cewa akan wannan, har ya zo ya wato ainihin cewa ya karɓi kuskurensa kuma yana neman afuwa.
Mumini madubin ɗan uwansa ne. Shi madubi shine inda kake kallo, inda kai kyau ka daɗa tabbatarwa, inda kuma kai muni sai ka gyara. To da wannan nake ƙara godiya ga waɗannan iyaye na al'umma baki ɗaya, tun daga kan ita gwamnatin jiha har izuwa iyayenmu baki ɗaya da ita kanta gwamnatin ma, wato kwamitin shura kenan na jihar Kano. Allah madaukin sarki ya saka muku da alkhairi. Allah ya sanya wannan a cikin kyawawan ayyukanku. Allah ya sanya a sanadiyyar ku Allah madaukakin sarki ya ceci wannan gari namu. Allah ya zaunar da mu lafiya. Kuma ƙofar mu a buɗe take, musamman ni almajirinku ne, ɗanku ne. A duk lokacin da aka ga abin da ba daidai ba wanda na yi, za a iya kira na. Kuma wallahi ga duk wanda suka san ni sun san zan iya takowa in zo gidan kowane ne cikin malamai a matsayin gidana ne, gidanmu ne, don in zo in ji nasiha kuma in ji faɗakarwa. Allah madaukakin sarki ya ƙara muku lafiya. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Allah ya yi wa shugabanninmu Allah.
To ƴan uwa, mu mutane da ya ɓata ma rai da waɗannan kalamai nasa, don mu masa afuwa, za mu iya masa afuwa, ba wani abu ba ne ba, tunda ɗan adam ne mai kuskure irin mu, mu ma ƴan adam ne. To amma yaya hukuncin yake a wajen Ubangiji? Hukuncin shine duk wanda ya saki baki akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da ya nemi afuwa, to sai an kashe shi. Tubansa sai dai ta amfana da shi a lahira. Sheikh Abdul Jabbar, idan ba a manta ba, shi ma bayan da aka tsiye shi, shi ma ya fito ya nemi afuwan mutane.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar annabi. Dan uwana masoya shugaban halitta, maza da mata, yara da manya. Gani ina sake fitowa karo na biyu domin daɗa tabbata da jaddada cewa waɗannan maganganu waɗanda suka jawo cici kuce wanda suka fito daga bakina game da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, cewa lallai na janye su, na kuma janye su, tare da roƙon Ubangiji ya sanya haka ya zama silar rahama da gafara da jin kai gare ni da dukkan al'ummar annabi masoyansa baki ɗaya.
Amma duk da haka aka je kuma aka kama shi kuma aka kulle shi, har yanzu yana a kulle. Saboda inda ya kutsa waje ne inda ba a afuwa, ko ka tuba sai an hukunta ka. Har yanzu Abdul Jabbar yana kulle, duk da kuwa cewa shi Abdul Jabbar in ya faɗo kalaman ba yana tabbatar da su ba ne ba, yana nuna cewa bai yarda da su ba, kore su yake yi. To saboda haka duka dai sun nemi afuwa, kuma ba zance ba ne na neman afuwa. Magana ake ta ka tabbatar cewa ka faɗi kalaman da ba su dace da janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, saboda haka dole ne hukunci ya biyo baya. Yanzu mun zuba ido, muna ji, muna gani, muna kuma saurare, mu ga cewa hukuma ta hukunta Malam Lawan Triumph akan waɗannan kalaman ɓatanci dai akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah muke roƙo ya tsara harsunan mu daga sakin harshe da su'ul adabi wa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.